Idan na haihu, kafin na yi yaye nake samun wani cikin. To malam, ya halatta na yi planning?
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka duba cikin Majmu'un Fatawa na Sheikhul Islam rahimahullah, mujalladi na 32, namba na 110, ya ce yin child spacing halal ne a Musulunci. Child spacing, ban ce family planning ba, saboda usually kalmomi din da bambanci tsakanin family planning da child spacing. Child spacing shine tanzimul usra, yadda kake arranging gida, wato ba da tazara tsakanin 'ya'ya. Family planning kuma na yake da shi wajen takaita aihuwa, mutum ya ce ɗa ɗaya ya ishe shi, ko biyu ya ishe shi, ko uku ya ishe shi. To idan ka ɗauki family planning shine cewa ɗa uku ya ishe ka, ko biyu ko ɗaya, to anan malamai ba su halattar ba. In kuma child spacing ne, ba da tazara tsakanin ɗa da ɗa, saboda mace na yawan kunika, to ya halatta a yi spacing tsakanin 'ya'ya saboda kada ya affecting lafiyan uwa da kuma 'ya'yan da ake haifa, kuma kar ya cutar da tarbiyyarsu. To child spacing ya halatta, amma family planning da manufar.